Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jahannama. Ma'ana da can mun fassara mafarkin jahannama, amma yadda muka fassara shi a ainihin wutar jahannama, nan kuma gidan jahannama. Akwai bambanci tsakanin gida da abin da ke cikin gida. Jama'a su riƙa fahimtar bayanin mu sosai. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin Muntakab da Kalam fi Tafsir Alam a juz'i na 2 shafi na 421 babi na 18 da yake magana akan a ganin jahannama, shi gidan jahannama ɗin. Saboda haka duk wanda ya ga jahannama ya ƙone a cikinta, ko ya ga mala'ikan jahannama wanda ke tsaron jahannama, kazin kenan, ya sa shi a cikin jahannama, haƙiƙa ƙasƙanci zai same shi, kuma mai yiwuwa haƙiƙa akwai matsala a rayuwar al'amuran addininsa, baya akan daidai, kuma zai samu jarrabawa. Saboda faɗa Allah maɗaukakin sarki, wa ra'al mujrimuna nara fazannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Ko faɗa Allah maɗaukakin sarki a cikin Furqan, inna azabaha kana garama, da sauran ayoyi da suke magana jahannama, cewa lallai in mutum ya mafarkinta, lallai duk wanda ya ga ya shiga gidan jahannama, haƙiƙa zai aikata wani mummunan aiki wanda zai wajabta a gare shi shiga wuta. Allah sauke.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki